Sura, suratul Jasiya. Kai tsaye za mu shiga cikin suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf a jerin surorin Alqur'ani ita ce sura ta 46, kuma sura ce Makkiya. Lafazin al-ahqaf din shine inda Allah faɗa wa zkur aka adin iz anzara qaumahu bil Ahqaf. Sunan wuri ne a ƙasar Yaman, yanki ne mai suna al-ahqaf. Kamar a ce ga wani yanki mai suna wato ainihin yankin Borno ko yankin arewa maso gabashin Najeriya ko yankin arewacin Najeriya. To haka sunan al-ahqaf suna ne na yanki, shine mazaunin Adawa waɗanda aka turo Annabi Hudu gare su, wanda ke nuna ashe za a samu kissar su cikin wannan sura. Ahqaf kuma sura ce Makkiya, haka take kamar surorin Makka wajen bayyana da abin da ya shafi tauhidi da bayyana da abin da ake kira al-akhlaq ko kuma abin da ya shafi dabi'u na gari kamar su da'a ga mahaifa da sauran al'amura makamanta wannan duk surar za ta koyar. Kuma tana kunshe da ayoyi 35. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya agaza mana wajen faɗin daidai, fahimtar daidai da aikata daidai. Sallatin.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Tanzilul kitabi. Wannan saukakken littafi ne min Allah al-Aziz al-Hakim, daga Ubangiji ta'ala wanda shine al-Aziz kuma shine al-Hakim. Allah ce ma khalaqana as-samawati wal arda, da dai ba mu halitta sammai da kasa ba, wa ma bainahuma da irin abin da ke tsakanin su na dangin halitta, illa bil haqqi, sai dan gaskiya. Ba mu halitte su ba dan wargi, ba mu halitte su ba tare da manufa ba, mun halitte su tare da manufa. Duk abin da Ubangiji ta'ala yake yi na halittar abu, wato ainihin akwai hikima a ciki, ko dai yayi bayanin ta ko ya ƙyale mutane su yi ƙoƙarin kala tuta. Ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Ba mu halitta sama da kasa da abin da ke tsakanin su ba sai don gaskiya da tabbatar da adalci wa ajalin musamma. Ko mun halitta saman ne don mu dora mata wani ajali sananne wanda in yayi za a rushe ta gaba ɗaya. Mun halitta kasa din ne saboda a dora mata wani lokaci sananne wanda in ya je za a nemi ƙasar a rasa, shine ranar tashin kiyama. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. A ranar mutane za su bayyana gaban Ubangiji ta'ala al-wahid al-qahhar. Wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, mu'riduna, za ga suna kawar da kai amma unziru, dangane da abin da aka gargade su. An gane ko? Mu'ridun suna kawar da kai. Idan an ce al-iraq shine wato ana nufi daga al-urdu ne. Idan an ce urdul ha'id wato gefen abu, dan saboda shi wanda ake wa wazi idan ya so ya wulaƙanta da mai wa'azi sai ya kawar da kai haka, ya zama mu'riduna kenan. Mutum ya kawar da kai, ya juya gefensa a madadin ya fuskanci mai wa'azin da gangan jikinsa ya ji me yake faɗa, shine mu'riduna, alamar ba zai karɓa ba kenan. Tallatin.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Kul ka ce da su ara'aytum ma tad'una min dunillah, ku ban labarin dangin abin da kuke bautata ma wanda ba Allah ba, aruni, ku nuna min ma za khalaqu min al-ardi, shin menene suka halitta a ban kasa? Waɗansu malaman suka ce ma daban istifamiya ce da al-mawsuliyya, sai zanto ba nan zance mallazi khalaqu min al-ardi, menene abin da su suka halitta a ban kasa. Duk wani wanda za a bauta ba Allah ba, ba shi halitta sama ba, ba shi halitta kasa ba, ba shi ke zubar da ruwa ba, ba shi ke fitar da tsirrai ba, abin da duk ke sama da kasa halitta ne na Allah ta'ala. An gane ko? Aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati, shin ko suna da tarayya da Allah wajen halittar sama? Shin sun taimaka masa wajen sama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku? Shin sun taimaka ma Allah a wani ɓarya daga cikin ɓaryoyin sama, wani ɓangare daga cikin ɓangarorin sama?
Ba wanda ya taimaka wa Allah. Da haka sai ce ituni bi kitabin min qabli hadha. Lafazin ituni in kana kira'a ka tashi akan sa, alhamza din zaka yi ibdalin da zanto ya usakina, sai ka ce ituni. Amma inda ka faro baka tsaya ba, sai ka ce am lahum shirkun fis samawati ituni. Zaka yi tahqiqul hamza fil wasli, amma zaka yi ibdalin ta ya'an fil wasl inda al-bada'i minha, in zaka fara daga wajenta. Dan na ga lokacin da malam sai dai ce ituni, sai duk wadansu suka kalle shi haka. Dukkan qurra'ul ashra haka suka karanta in dai sun tashi akan ta, ba kai ne saba. Ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin. Ituni, ku kawo min bi kitabin wani littafi min qabli hadha, kafin alqur'ani wanda aka ba ku mutanen Makka, ku kawo min shi. Aw asaratin min ilmin, abin da ake nufi da asara min ilmi yani baqiya min ilmi, ku kawo mun wata ragowar ilimi cikin ilimin da annabawan farko suka gadar muku wanda ke nuna abotawa abin da kuke bautawa. Asaratu min al-ilmi yani baqiyatu min al-ilmi. Da asara da al-asaratu da al-asaru bi ma'anan wahid, dukkan su bi ma'anar baqiya. Aw asaratu min ilmin yani aw baqiyatun min ilmin. In kuntum sadiqina, an hadda gaske kuke cewa ababen da kuke bautawa sun cancanci abota musu, to abin da muke so ku kawo mun wani littafi kafin Qur'ani wanda ya nuna haka, ko kuma ku kawo mun wani ragowar ilimi wanda kuka ci gadon sa daga annabawan farko da ya nuna haka. In ko babu, to ya zanto ƙarya kuke kenan, ba abin da za a bauta masa sai Allah ta'ala shi kawai. Sai ce
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Wa man adallu, babu mafi bata a ban kasa mimman yad'u min dunillah, sama da wanda yake kiran wani wanda ba Allah ba. Ka tashi faɗuwa a madadin ka ce ya Allah, ko ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amalan bi qawlihi ta'ala allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ji ka kira wani ba Allah ba. Ka tashi rantsuwa sai ka rantsa da sunan wani ba Allah ba. Ba mafi barna, ba mafi halaka a ban kasa min man yad'u min dunillah, sama da wanda yake kiran wani wanda ba Allah ba, man la yastajibu lahu, wanda ba zai taba ansa masa ba ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Wallahi duk wanda ka kira, ko mala'ika Jibril ka kira, ko Mika'ilu, ko wa dama dai mutane ba sa kiran Azra'ilu ne. Duk mala'ikan da zaka kira dan ya ansa maka, ka ƙarshen kusanci da Allah kenan, dan su ne mukarrabuna. Ko ka kira wani annabi, ba wanda zai ansa maka cikin mala'iku ko annabawa wajen biyan buƙatar ka, ballantana wani waliyi, ballantana shi. In an tashi kira ana kiran Allah ne kadai. Da haka muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kenan. Gare ka muke bauta ya Allah, gare ka muke neman taimako. Da haka manzo Allah ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In ka tashi roko ka roki Allah, in ka tashi neman taimako cikin abin da dan adam baya iya yi, to ka nemi wannan taimakon wajen Allah shi kadai. Abin da dan adam ke iya yi, miƙo mun hula, turo mun mota ta tashi, batir dina yayi weak, taimaka mun da kaza, wannan dan adam na iya yi, babu laifi. Amma kire mun zazzaɓi, arzita ne, kare mun talauci, banda Allah ba mu iya yin wannan. Dan haka idan ka kira wani sai ya zanto kai shirka. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Kiran wani wanda ba Allah ba salo biyu ne da shi. Ko dai ka kira shi da sunan cewa shi za an sa maka bukatarka. Kaji mutum ya ce ya Shehu wani zo da kanka, ya dan ummul khair zo da kanka. Wannan shirka ce irin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mutanen Makka a kanka. Dan suna kiran Lata, suna kiran Uzza. Duk wanda ka kira, duk salihancinsa, sunansa kayi shirka. Shi bai zama gunki ba tunda salihin bawa ne, tunda annabi ne, tunda mala'ika ne, tunda wani bawa ne sananne da salihanci. Amma kai kayi shirka dan ka kira wani wanda ba Allah ba. Ka karya ka'idar faɗin Allah ta'ala wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kar ka kira wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai taimaka maka ba, ba zai iya amfanan ka ko cutar da kai ba. In ko kai haka ka zanto cikin mushrikai. Kaga kiran wani wanda ba Allah ba da nufin ya biya buƙata shirka ne.
Salo na biyu, ka kira shi ba wai dan ya biya buƙata ba, sai dan ka yi tawassuli da sunansa. Ka ce ya Allah albarkacin mala'ika Jibril, ya Allah albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah albarkacin Musa, albarkacin Isa, ya Allah albarkacin Shehu wani ko wali wani. Kaga yanzu nan kayi tawassuli da sunansa ne, ba shi ka kira dan ya warkar maka da matsala ba. Kayi tawassuli da sunansa. To shi kansa wannan tawassulin haramun ne kai tawassuli da sunan wani mutum. Ana tawassuli ne da sunan Allah. Da haka Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu allazina yulhiduna fi asma'ihi sayajzuna ma kanu ya'malun. Allah na da kyawawan sunaye, in kun tashi roƙon shi sai ku roƙe shi da sunan. Sai ya Allah dan sunanka Allah, dan sunanka Ar-Rahman, dan sunanka Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Basit, dan sunanka Al-Muta'al Al-Qarib Al-Mujib, an samu buƙata. Ka roƙi Allah ka kama kafa da sunansa. Wannan shine cikakken tawassulin da Alqur'ani yake yi, kuma irin sa manzon Allah yayi. Ya tabbata cikin hadisi ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu adam min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Ya Allah ina roƙonka dan sunan da yake naka ne, dukkan wani suna da yake naka, kai ka rada maka kanka suna da shi, ka saukar da shi cikin littafinka, ko ka sanar da shi wani bawa cikin annabawanka salihai, ko ka sanar ko ka keɓanta da shi da ilimin gaibinka. Ya Allah ina roƙonka dan wannan sunayen wanda na sani da ban sani ba ka biya mun buƙata. Kaga a qur'anance ana tawassuli da sunan Allah, a hadisance ana tawassuli da sunan Allah. Duk wanda ya tawassuli da sunan wani, ko mun girman mutumin sunansa kai bid'a. Idan ko ka kira mutumin da sunan ya ansa maka kuma kai shirka, daidai ki da shirka ta fita daga musulunci. Sai dai in kai jahili ne sai a faɗakar da kai, ba za a ce ka zama kafiri ba, za a ce ka zama mushriki ba, sai a ce abin da kai shirka ne, duk da kai ba shirka ka nufata ba. Amma daga yau in aka yi ma'azi ka ci gaba da yi, to ya zama shirka kenan, ba wani bambanci. Idan ka kira sunan wani ka ce dan wane, sai a ce kai bid'a ne. Ba a cewa Allah dan wane, sai shi Allah din dan kansa, dan sunansa, dan ya ce wallahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dhal ladina yulhiduna fi asma'i. Dan bid'a na iya cewa da kai to yanzu kana nufin annabi bai da daraja? Annabi na da daraja, ba wanda ya fi shi daraja sallallahu alaihi wasallam. Wa ya kai, wa ya kamar ka, wa ya san asali ya naka, wa ya samu irin rabanka, tunda Allah ya yabe ka duka wanda yake kama yi gaba. Matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama wato matsayi ne babba, ba wanda yayi daidai da shi ballantana a ce yake ne. To amma cewa yana da matsayi daban, shin ya halatta a roki Allah da sunansa kuma daban? Mun yadda yana da matsayi, ko ma mutum imaninsa ba zai cika ba sai ya ga annabi yana da matsayi. Mun yadda salihan bayi suna da matsayi, annabawa da mala'iku suna da matsayi, wannan daban. Amma mu kama sunansu mu roki Allah mu yi tawassuli da sunansu, wannan ko muna buƙatar dalili a Qur'ani ko hadisi. Wa duna zalika kharqul qatadi, kamar da suke cewa a larabci, wa duna zalika kharqul qatadi, wato ka zuwa ka samu dala da Goron Dutse ka nike su da abin ne da dutsen nika, shi ya fi sauƙi sama kawo wannan dalili. Hatta ya rijal jamalu kenan fi sammil qiyasi, hatta yasira al-ghurabu abyada, har sai ranar da hankaka ya zama fari, ko abin da Bahaushe ke cewa sai ranar da tulu yayi gashi, sai ranar da ƙaho yayi, sai ranar da jaki yayi ƙaho. Ana ba za ka iya babu yadda za ka iya kawo dalili ake buƙata, Qur'ani ko hadisi. Sahabbai suna tawassuli da addu'ar annabi, amma ba sa tawassuli da gangan jikinsa ko sunansa. Addu'a su za su su roƙa mana Allah mu yi tawassuli da addu'ar ka. Shi yasa da annabi bar duniya, kamar da hadisi cikin Bukhari, sai suka koma suka je suka yi tawassuli da addu'ar Abbas ibn Abdul Muttalib, babban annabi. Sai Abbas ya Ubangiji, da muna tawassuli da addu'ar annabi ka an mana, yanzu muna tawassuli da addu'ar babban annabin ka shine Abbas. Inda da gangan jikin annabi suke tawassuli, me bambanci tsakanin annabi da rai da annabi ba rai? Tsammanin ka gangan jikin su zai zagonye yadda kasa ke zagonye da gangan jikin mu? Allah ya haramta wa kasa cin naman annabawa. Matsayinsa da rai daidai yake da matsayinsa ba rai sallallahu alaihi wasallam. Da haka Abubakar ce tsifta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, kanshi kake lokacin rayuwarka, kanshi kake har ka mutu din ma ya Rasulullah.
Ba bambanci tsakanin annabi da rai da annabi ba rai sallallahu alaihi wasallam. A ce ba a gangan jiki ne, ba a tawassuli da gangan jikinsa, ba a tawassuli da sunansa, a'a ana tawassuli da addu'arsa. Shi yasa da ya bar duniya sai suka koma tawassuli da addu'ar Abbas. Kuma lokacin Muawiya aka yi tawassuli da addu'ar wani, addu'ar wani, duk wani salihin bawa sai ake tawassuli da addu'arsa. Kuma annabi da kansa kafin ya bar duniya yake cewa akwai wani mutum zai zo muku daga ƙasar Yaman, sunansa Uwaisul Qarni, in ɗaya daga cikin ku ya ganshi ya nemi ya masa istighfari. Bai yi zamani da annabin ba fa. Wannan fa su ne manyan waliyan Allah, amma kun ji da tariqa da nassin hadisin annabi Uwaisul Qarni aka ce in ka gamu da shi ya maka istighfari. Cikin tabi'ai yake, baya cikin sahabbai ma, bai zo duniyar ba sai bayan annabi ya bar duniyar. Uwaisul Qarni kaga manyan waliyan Allah kenan. Ga su Hasan al-Basri alladhi yushbihu kalamahu kalam al-anbiya, alladhi yushbihu kalamuhu kalam al-anbiya, wanda zancansa kamar maganan annabawa in ji malamai masu wazi. Sai idan ka ji magana in ba an fayyace maka ba sai ka ɗauka hadisi ne, ba maganan Hasan al-Basri ce. Duk waɗannan ba su ne manyan waliyai ba masu karamomi. To amma kun taɓa jin suna da dariƙa? Wani ya taɓa zuwa ya ce ni dan dariƙar wani ne a cikin ko shakka ba ma yi waɗancan. Idan muka rantsuwa muka ce wallahi tallahi Uwaisul Qarni waliyin Allah ne, kafara ba za ta kama ka ba. Amma duk wani waliyi yau da za ka ce wallahi tallahi wane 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 waliyin Allah ne, na rantsa da Allah kai ganganci dan ba ka da tabbas. Ba Allah ya faɗa maka ba, manzon Allah ya faɗa maka ba, dai ina ka samu? A kenan in za ka kira sai ka kira sunan Allah shi kadai. Allah ake roko. In kuma za ka yi tawassuli sai ka yi tawassuli da sunansa. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Ba mai bata a ban kasa saboda wanda ya kira wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai taba ansa masa ba har ya zuwa ranar tashin kiyama. Wa hum an du'aihim ghafilun. Wa hum, su waɗanda aka kira din, an du'aihim dangane da kiran mai kiran su, ghafilun sun gafala ba su sani ba. Duk wanda ka kira yanzu, ka kira Annabi Isa bai san ka kira shi ba, tunda ya riga an riga Ubangiji Allah riga ya ɗauke shi zuwa sama. Ka kira Annabi Musa ya riga ya mutu. Ka kira dukkan wani annabi ya riga ya mutu, bai san ma ka kira shi ba. Manzon Allah ne yake da waɗansu lokuta da Allah ke dawo masa da ransa dan ya ansa sallama. A cikin tahiyya idan ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ko assalamu ala nabi wa rahmatullahi, annabi sai an dawo mun da rai na ce wa alaikum assalam. Kar ka ku masallatan kuna da yawa, ga ku a Maiduguri, ga ku a Kano, ga ku a Makka, Madina, Pakistan, ina ne? Allah ne ya san yadda yake shigarwa da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Amma banda wannan dukkan wani annabi da zaka kira bayan mutuwarsa baya da lokacin da zai ji ka. An bai ku? Saboda haka idan ma ka kira ba zai ji ka ba. Wa hum, su waɗanda ake kira din almad'uwina kenan, an du'a'ihim dangane da du'a'ud da'ina ghafiluna sun gafala ba su sani ba. Wa idza ushira an-nas, ranan da za a busa ƙaho ranar tashin kiyama in an tara mutane, kanu lahum a'da'a, su waɗanda aka kira ba kanu lahum sai su kasance a ada'an abokanan adawa lahum ga waɗanda suka kira su. An gane ku? Wa kanu bi ibadati kafirin, a wannan rana za su kafirce wa ibada da kai musu, ce wace ka kira mu, wace ka musu sunana, wace kai to sai sunana. Wallahi duk wanda ka kira ba Allah ba, duk wani shehi da ka kira ranar tashin kiyama sai ya sa da kai gaban Allah ya ce wace ka kira ni. Wa yawma yunadihim kenan fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun, qala alladhina haqa alaihim alqawlu rabbana ha'ula'i alladhina aghwayna aghwaynahum kama ghawayna tabarra'na ilayka ma kanu iyyana ya'budun. Duk waɗanda aka kira za su ya Ubangiji waɗannan su ne batattun da muka ba su abu ba hujja suka bi mu, yan bi ta zai kenan mun faɗa sun bi, agawainahum kama gawaina, dama mu batattu ne ko muka ba su abai bai suwa muka jinkir da su suka bi mu. Tabarra'ana ilai, a yau mu dai muna barranta zuwa gare ka, ibadar da suka yi ba ruwanmu da ita, su nemi wanda suka yi wa ba ruwanmu. Ma kanu iyana ya abudu, ba mu suka bauta ba, ba mu suka kira ba. Ran tashin kiyama haka za a yi. Kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadati kafirin, a wannan rana za su kafirce ma ibadar da suka yi musu. Sai ce
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan an karanta musu ayoyinmu bayyinatin, ayoyin da suke bayani abin da muke so da wanda ba ma so, qala allazina kafaru lil haqqi, sai ka ji kafirai sun faɗa ma gaskiya lamma ja'ahum, yayin da gaskiya din ta zo musu, sai su ce haza sihrun mubin, wannan sihiri ne kawai, ba gaskiya bace ba. Am Ubangiji sai bari yaqulu naftara, suna cewa wai manzon Allah ne ya kirkiro wannan alqur'ani, ba wahayi ne daga wajen Allah ba. Qul, ka ce da su, in iftaraituhu, in hanni na kirkiro alqur'ani din, fala tamlikuna li min Allah shay'a, to ai ba za ku wadatar da ni komai wajen Allah ba yayin da Allah zai kama ni da azaba, azabar waɗanda suka kirkiro. Me na ku na damuwa? Huwa a'lamu bima tufiduna fi, Ubangiji ta'ala shine mafi sani dangane da abin da kuke tattaunawa cikin sa. Tufiduna fi al-ifadatu fi shay, al-khawd fihi kenan, wato abin da kuke kukkutsawa cikin sa, maganganun da duk ga dama ku faɗa, Ubangiji ta'ala ya sani. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum, Ubangiji ta'ala ya isa ya zanto shine mai shaida tsakanin ni da ku. Wa huwa al-ghafurur rahim, kuma Ubangiji ta'ala shine al-ghafur mai jin kai, shine ar-rahim sannan mai tausayi ga bayinsa, ko kuma al-ghafur mai gafara, ar-rahim kuma ya zanto shine mai jin kai ga bayinsa. Ya ƴan uwa, wallahi babu laifi a ban kasa sun da ka kira wani wanda ba Allah ba. Ina ƙara jaddada muku, kar ku ga mun kautata harshe, abin da malamai suke na ɓoyewa mutane gaskiya ya kai mutuka. A ce ka kira sunan wani wanda ba Allah ba, wannan mutumin yana da tarihin haihuwa fa, an haife shi rana kaza ga watan kaza a shekara ta kaza. To kenan akwai waɗansu mutane kafin sa waɗanda suke in har yanzu sai an kiraye shi ko an yi tawassuli da sunansa buƙata ta biya, to waɗanda aka halitta kafin su su roƙi Allah ko su roƙi shi ba? Inda wannan mutumin ake roƙa ya za a roƙe shi? Inda sai an yi tawassuli da sunansa ya za a yi? Daidai da Uwaisul Qarni ba ta aka yi tawassuli da sunansa ba. Manzon Allah ta yi duk wanda ya sadu da shi ya sa ya yi masa istighfar. Tawassuli da me kenan? Addu'ar sa, istighfar. Dukkan wani salihin bawa abin da zai ce da kai shine zan taimaka maka da addu'a, amma kar kira ni, kar ya ce kuma ka yi tawassuli da sunana. Dukkan wanda za a ce a kira ka kira shi ko ka yi tawassuli da sunansa, a baka wata addu'a kana kiran sunan aljani ko kana kiran sunan wani wali, ka tabbatar ka yi shirka, kuma wallahi idan ka mutu haka Allah ba zai gafarta ma ba. Dan Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah baya gafartawa idan aka yi shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Da haka in zaka roƙa ka roƙi Allah, in zaka yi tawassuli ka yi tawassuli da sunan Allah, ko ka yi tawassuli da aikin ka na gari, da sallarka da azuminka, duk wannan ana tawassuli da su. Ko ka yi tawassuli da imaninka, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Allah sai muka yi imani, fa ka lana dhunubana, ka gafarta mana saboda me? Imanin mu. Kaga tawassuli da imani kenan, tawassuli da sunan Allah, ko tawassuli da imani, ko tawassuli da jihadi. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila, ko nemi wasila zuwa wajen Allah. Me wasila? Wajahidu fi sabilihi, ku yi jihadi. Wasila ne da ake ansa addu'ar mutum da shi. To amma ce kai tawassuli da sunan wani, kai tawassuli da sunan wani, ai ba a san waliyan Allah, an hana ayi tawassuli da su. Duk wanda ya faɗa maka wannan ya kawo maka hujjar da aka ce ayi tawassuli da sunan wani a cikin Qur'ani ko hadisi, wallahi ba zai iya kawowa ba. Tunda ba za su iya kawowa ba, shine sun je can su yi zagi, je can su yi ashar, je can su yi wahabi. Kai baka san su waye wahabiya ba, amma an zagi wahabiya kuma kana kin su. Me yasa kake kin su? Kai ma baka sani ba. Saboda malamin ka ya zagi wahabiyawa, ya ce wahabiya ga mutanen kirki ba. To ya faɗa mana su waye mutanen kirki. Ko mutum ya zo nan gurin ya ce mutanen Makka wai duk kafirai ne, shi kuma yana bin gwamna yana maula a bashi kujerar Makka, yana bin gwamna yana kamun kafa a bashi kujerar umara, ya je ina Makka garin zuwa kafirai a wurinsa. Dan Allah ba ya kamata yi ko dai ka kafa rundunar jihadi ka je ka kori mutanen Makka tun da kafirai ne, ko kuma ka daina zuwa tun da garin kafirai ne, me zai kai mumuni? To wallahi duk wannan san zuciya ne kawai na malamai, ta yadda sun gajiya wajen kawo hujja, shi yasa sai dai su yi zagi, su ce ba wahabi, su ce dai ko dan ba dai izala ko dan zilzala za su ce da kai kanka. Kai dai kana kan Qur'ani kana kan hadisi shine magana. Kana kan Qur'ani kana kan hadisi. Qul illahu thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Abinda muka faɗa na zama daidai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum. Cikin hadisin za mu